Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Haka suka ci gaba da hirarrakin su, Milat ta karɓe maganar Sultana inda take cewa, ai yan hassada nasu wasa ne, ina kika baro korayen da ke ta faman ɗana masa tarko ba sa ko gajiyawa. Tura baki Minal ta yi ta ce, to me yasa tun wancan lokacin ba su aura masa ne ba sai yanzu? Saboda yanzu ne lokacin da Allah ya tsara muku yayi, shi yasa Allah ya tabbatar ba tare da kin yi tsammani ba. Kuma lokacin kanki na hayaki, na san tsoro kika bashi, shi yasa bai iya bari an gane yana son ki ba. Maryam ce ta riko hannunta ta ce, ƙawata, kin san a duniya dukkaninmu muna taya juna san abin da waninmu yake so. Kin san babu ta inda za mu zuba ido muna gani ki ƙara subucewa ya Abdul kamar wancan karan. Aurenki na farko ki ɗauka ƙaddarar ki ta zo a haka, amma yanzu idan kika guji Abdulkarim, hakika kin zalunce shi da ma ke kanki. Na san yadda aka gabatar da komai a gaggauce ne yasa kike neman hana wa zuciyarki abin da take muradi, amma ai shi ma ba shi da masaniya akan komai. Kuma meye burin masoyi wanda ya wuce ya mallaki abin da yake so? Amma ki sani mai jama'a fa ba ƙwallon mangwara ba ne. Balle ki ce gara ki riƙe huta da kuda. Wallahi Abdulkarim ba zai taɓa fita a zuciyarki ba, ko da a ce da shik aka ɗaura miki aure, mu mun shaida hakan. To akan me zaki nemi ki zalunci zuciyarki? Ki mana alfarma ki ajiye komai a gefe, tunda dai har shi da yake matsayin saurayi ya ce ya ji ya gani. Ai mu abin tunƙaho ne a wajen mu. Ki daina ganin cewa wai har yanzu baki da bambanci da budurwa tunda baki san namiji ba. Ki sani sunan mace yana canzawa ne daga ranar da aka tabbatar da igiyoyi uku a kanta na auren wani, ko ba haka ba ne? Ta kai ƙarshen zancen tana tambayar su Milat. Kwarai kuwa suka amsa mata. Allah ƙawata, ni mamaki kike bani, wace mace ce za ta samu haɗaɗɗen saurayin da mata kala-kala suke bin sa gida da ofis ta ce wai ba ta so? Milat ta faɗa hakan tana kallon Minal. To ai kin ji matsala ta farko, waɗannan tsinannun matan da suke bin sa a kullum kamar ƙuda, ta ina zan fara fi sabilillahi? Ta faɗa tana kallon su. Ki dalla matsa, inda a ce suna gaban sa, ke ma kin san da bai yi zaman tuzurancin da ya zuwa wannan lokacin ba. Gaskiya kin bani mamaki. To wai shi dan uban tsuntsun soyayyar ina ya tashi ya je ne har da kike neman juyawa Abdul baya, ki nuna ba kya yin sa bayan mun san duk ƙarya ne. To don haka in ma laifin wani zaki gani, ki fara ganin nawa laifin, ni da na kai wa Hajiya labari, dan na ga kina neman ki mai da mu mutanen banza. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kenan kin saki jiki cewa haka zai sa miki ido ba zai nemi auren ki ba har sai kin gama boko ko? To ke wai gidan uban wa ma zaki kai bokon ne da idan yau kika faɗi kika mutu shikenan fa ya tashi a banza. Gaskiya saura kaɗan in ce ban yafe ba dan kin gwara mana kai sosai. Ta faɗa tana kai mata duka. Zabura ta yi ta goce ta ce, to ni da kaina na buɗe wa bashi gaskiyar cewa eh ke kike so ba shi ba, duk da na san shi ma yana son ki, amma ban ga amfanin ɓoye masa komai da ke tsakaninki da mai jama'a ba. Kuma ni na roƙe shi akan yayi haƙuri ya janye, dan idan yayi kuskuren aurenki to tabbas gangar jikinki ya aura, amma zuciyarki tana tare da mai jama'a. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, dan shi ma bai ja daren da tsayi bai saki. Hakan ne ma yasa kika ga har mun fita sabgarki, dan mun san cewa gata aka yi miki. Haba yarinya, ta yaya za mu yarda ki yi mana bakin ciki? Ai insha Allah yau sai kwanan ɗakin mai jama'a. Ta ƙara she faɗa tana rangwaɗa guda, haka dukkaninsu su ma suka ɗauka suna gudar tare da faɗin wallahi sai mun kai ki. Ita dai zuwa lokacin ba ta da ta cewa domin ta ba da gari. To dama ita ma ƙin auren da take yi ba wai har zuciyarta ba ne, irin dai a tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Sultana ce ta fara rera waƙar soyayya, sai su ma sauran suka biye mata suna ta faman rera waƙoƙinsu masu cike da nishaɗi. Hakika ta ji daɗin kasancewarsu tare da ita a wannan lokacin, har sai ta ji haushin kanta yadda ta zo ta wani zauna a ɗaki ita kaɗai da farko. Sai da Mun ta fente mata fuska ta tsatso mata dukkan wani ɓoyayyen kyawunta, sannan Sultana ta yi mata ɗaurin ɗan kwali 'yar yayi. Ba su bar ta ta huta ba sai da suka tabbatar ta fito a amarya sak. To ita ma dai yau ko hasidin iza hasada dole ya bata hanya idan ta doso. Sai da suka yi hotuna da videos na tarihi, sannan Anti Fati ta iso tana cewa su fito, angwaye sun iso tun ɗazu. Ba su fita daga ɗakin ba sai da suka ƙara feshe ta da kalolin turaruka masu daɗin ƙamshi. Sannan suka yi mata jagora bayan sun lallaɓa mata gyale a saman kanta. Tun kafin su fita daga sashen, ƙamshin turaren su ya gaya wa sauran jama'ar da ke kusa cewa ga mai gayya mai aiki nan, wato amarya da kanta. Baka jin kalmar komai daga bakin mutane a daidai wannan lokaci sai dai masha Allah, alhamdulillah. Gogon nata ta fara hangowa domin kun san zuciya da zarar ta iso waje.
Wanda ke cikinta take fara ganewa, balle kuma gogon nata dama ya lafiyar giwa, ko banza dama shi ɗin gayo ne da kansa, balle kuma yau ranar tasa ce. Ya fa haɗu ya sha wanka ya gaji sosai, ita dai Allah ya sani ba ta gajiya da kallon mai jama'a ba tun yau ba. Ƙasa-ƙasa ta furta tubarkalla tana ci gaba da kallonsa ta cikin gyalen. Ta kuma tabbatar shi ma ɗin ita yake kallo don ta ji nauyin idanuwansa a jikinta. Lallai alƙawarin Allah baya tashi. Ta sani ta so Abdul sanda ba taɓa kwatanta shi akan kowa ba, amma Allah ya sani ba taɓa kawo aurensa a kusa irin haka ba. Amma gashi ta zama matar AK, alhamdulillah. Ko da Abdul ya gama waya da Minal suna ƙofar gidan. Bayan sun gama gaishe-gaishen iyayen da suka zo yi, wasu daga cikin abokanansa mota suka shiga suka wuce wajen da za a gudanar da dina domin karasa shirin dina ɗin wanda zai gudana ne bayan sallar magariba. Daga wajen dina ɗin kuma za a sada amarya da ɗakin mijinta. Sun yi sanyi da Abdul akan su shirya wani program ɗin bayan dina, amma sam ya ki amincewa. Ya ce shi ba zai tara bidi'a da yawa ba, in suna so su burge shi to su yi ta sawa auren albarka kawai shine abin da yake so. To su ma dai a gefen su ba su ja zaren da tsayi ba, don haka suka haɗa gagarumar dina a cewar su ba za a yi bikin mai jama'a lami ba mahaɗi ba. Gaskiyar 'yan magana da ke cewa masu yana cin nama, to ko abokanansa gaba ɗaya kamar ba su san zafin neman kuɗi ba. Tunda suka shiga gidan nan suke rabon kuɗaɗe, sun raba a cikin gidan wajen iyaye mata, sannan bayan sun fito kai tsaye filin wasan da matasan gidan suka haɗa nasu casun suka ƙarasa, nan ma dai haka suka dinga yi musu yayyafin nerori. Kowa ya yi mamakin yadda mai jama'a da kansa ya shige cikin su. Duk da ba wani rawa ya yi ba, amma ya yi musu liƙi sosai. Abokanansa dai kam su suka ce in ba ku yi ba mu waje, don sun warwasa abinsu, a cewar su bikin ɗaya rana in ba su yi masa kara ba ai sun ci amanar zama. Gaskiya dai sun burge don sun ba da kala wallahi. Ana ta caso amma shi dai ango burinsa ya ga ta ina gimbiyar tasa za ta fito. Ya san dai duk inda take dole ta fito su gaisa da abokanansa. Sauyin bugun da zuciyarsa ya yi ne ya sa shi tabbatar da cewa duk inda take tabbas tana kusa da shi. Don haka tun kafin su ƙaraso tsakiyar wajen ya kafe hanyar da mayatattun idanuwansa. Yana mai jiran yin tozali da muradin zuciyarsa. Kam ya riƙe ta da ƙwayar idanuwansa ko kiftawa baya yi. A wannan lokacin shi kaɗai ya san yanayin da ya riske kansa a ciki. Wallahi ba dan su baba suna harabar wajen ba, babu abin da zai hana shi zuwa ya rungume matarsa a wannan lokacin da yake ji kamar ya ɗauke ta kawai su ɓace ɓat abinsu. Shi wallahi da za a kyauta masa kawai ma a bashi matarsa ya gaba da ita abinsa. To dan Allah idan ba ɗaukar alhaki ba, ai kamata yayi daga ɗaura aure kawai a miƙa amarya ɗakinta. Ajiyar zuciya ya sauke a bayyane daidai lokacin da suke ƙarasowa cikin filin. Lallai ma yarinyar nan, wato ba ma za ta matso inda nake ba ko, ya faɗa ƙasa-ƙasa. A wayance lallaƙa gefe da gefe sai da ya tabbatar babu wani idon kunya daga cikin mutanen da ke wajen zagaye da su, sannan ya juya ya hango inda su baba suke. Allah da ikonsa zuwa wannan lokacin babu su a wajen sai dai wasu daga cikin abokanansu. Alhamdulillah, ya faɗa yana mai ƙarasawa wajen da Amina take tsaye. Suna gaisawa da abokanansa, sun sa ta a tsakiya sun dage wai sai ta yi rawa tunda mai jama'a shi yaƙi. Duk wannan wainar da ake toyawa har lokacin fuskar ta a rufe yake cikin gyale kamar yadda ta fito. Jawo hannunta yayi daga cikin su zuwa ainihin tsakiyar filin. Tunda ta ga ya doso su gudun zuciyarta ya ƙaru. Ta ce ya Allah kar ka sa gayan nan ya bani kunya a wajen nan. Abinda take faɗa kenan a zuciyarta. Taushin hannunsa da ta ji a cikin nata hannun ya sa sakar zuciyarta yankewa. Ta so ta doje a yanda ya ja ta amma babu hali domin ƙarfinsu ba ɗaya ba. Bai yi magana ba da idonsa ya ci gaba da kallonta kuma ba wai murmushi yake yi ba. Ita dai bata gane yanayin da yake ciki ba. Dan ɗago kai ta yi don ta saci kallonsa kawai idonta ya faɗa cikin nasa. Na yi miki kyau ne? Ya tambaya yana kashe mata ido. Murmushi ta yi ba tare ta amsa ba. Kin yi kyau, ya faɗa ƙasa-ƙasa. Bata san ko dama can sun shirya hakan ba ne da abokanansa, domin kamar haɗin baki haka suka zagaye suna musu liƙin farare bugun Abuja. Kun san dai yanda sabon kuɗi yake da daɗin ƙamshi. Balle kuma ya fito daga tsaftataccen aljihu, wato sabon abu baka gajiya da kallonsa. Sabon kuɗi akwai ɗaukar hankali. Allah dai ya tsina tsiya ya yi mana katanga ƙarfe tsakaninmu. Wani abokinsa mai suna Waziri ne ya ce, wai sun yi liƙin ganin fuskar amarya, don haka ango ya taimaka idan ba rowar ta yake yi ba, ya buɗe musu fuskar ta. Shi ma dai dama a ƙage yake, don haka bai tsaya yanga ba. Ya fara ƙoƙarin ɗage lullubin fuskarta. Dukkaninsu haka suka fidda wayoyinsu, masu ɗaukar hoto na yi, masu bidiyo su ma suna yi. Ita dai gaba ɗaya kunyar da bata san yaushe ta fara jin ta ba, ita ce ta kama ta. Gashi ba wajen ɓuya. Dan su Maryam ma gefe suka koma suna kallon ikon Allah. Da sauri ta rintse idanuwanta a san da ya mai da gyalanta kan kafaɗinta.
Shi ƙoƙori haka yake binta da wani mayataccen kallo. Mai ƙarasawa tana jin gaban jikinta suna macewa. "Buɗe idon," ya faɗa a hankali yana sako da tasa fuskar daidai tata bayan ya ɗan rankwafa ya daidaita tsayinta da nasa. Ƙara noƙewa ta yi tana neman hanyar guduwa, kafin ta ankara sai ji ta yi gaba ɗayanta ta shige cikin jikinsa ta yi kane-kane. Shi ko dama abin da yake muradi kenan, don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen riƙe ta gamgam a cikin jikinsa. Bai fa tsaya iya rungumar ba, ita dai ta ji abokanan nasa suna faɗin, "You may kiss the bride, halal kiss and hug." Yo ku ji wani sabon salon rashin daraja, wani irin kisan kuma ana zaune ƙalau kamar wasu masu auren coci, gidan malam ne fa. Zaro ido ta yi ta ce, "Don Allah karkayi kissing ɗina a cikin mutanen nan please. Ka ga fa wallahi duk kallon mu ake yi, kuma su baba suna nan, a gaban jama'a muke fa." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙara ƙanƙame ta mugun yana dariya ya ce, "Kunyarsu kike ji ne bayan sun riga da sun aura min ke? Eh mana, ƙannan mu ne fa a wajen nan. Kuma kai ma dai ai baka yarda kai faɗuwar bakar tasa a gidan sarakai ba. Wallahi yake mugu ne, ku ga fatan ɗazu ko murmushin sa bai bari ta gani ba, amma yanzu da yake ya shirya bata kunya a cikin mutane shine har da dariya da kyakyatawa. Ƙasa yayo da bakinsa, duk wasu alamu sun nuna sumbata zai yi, amma ga mamakin ta sai ta ji saukar bakinsa a goshinta. Kai, wallahi ta tsorata sosai. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya fasa abin da ya niyyar yi. Wayyo Allah, ku zo ku ga ruwan flasha na masu ɗaukar hoto. Kafin ta ankara sai uban gayyar da kansa. Wannan karan ya fara yi mata liƙi. Ai fa kamar jira ake sai ga matan cikin gida suna bulbulowa. Su ma dai gaskiya sun yi kara ƙwarai da gaske, sun yi rawa. A cewar su wanda bai taka ba da baƙin ciki zai mace, gaskiya dangi da daɗi suke. Duk wanda ya rasa ahali tabbas ya ci a taya shi kuka, don ban san waye ya kira yayyanta maza ba. Siya Faruk, haka suka zo suka shiga cikin su, aka yi ta hotuna da su, su ma suna ta yin liƙi. Kallon mutanen da suka cika a wajen ta dinga yi. A zuciyarta kuma tana kiyasta yanzu duk yawan mutanen nan ba don kowa suka hallara ba a wurin nan sai dan su, don da yawa daga cikin su bata gansu a lokacin aurenta na farko ba, amma wannan karan duk yanda aurenta ya zo dangi na nesa da na kusa kowa ya hallara. Lallai yan magana sun yi gaskiya da suka ce dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado. Wallahi haka nan sai ta ji wani farin ciki ya kama ta, yanda yan uwa ta kowane gefe suka sa sa tsakiya, duk da kewar mai jama'a sai da suka sa sharawa. Gaskiya dai wajen nan duk wanda ka ga fuskarsa cike yake da farin ciki, idan ma akwai masu baƙin cikin to sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen adana hakan a cikin zukatansu. An yi nishaɗi ƙwarai a wajen nan, musamman ma yayye maza masu ƙaryar cewa su ustazai ne. Su kansu yau sai da suka ɗan tattaka kuma ta ji daɗi sosai don ta san dan ita suka yi. Iyaye mata ma sun nuna farin cikinsu don sun shigo filin su ma an yi da su, amma dai momi ta ƙi fitowa. Ta ce ba da ita ba, a sha rawa lafiya. A taƙaice dai an yi buduri sosai a wajen nan, ana ta abubuwa amma babu Fauziya a wurin. Sultana ce ke cewa Minal ai an wuce da ita Abuja tuni, kuma shi ma ya Shek ɗin ya bi su. Sai a nan ne ta gane cewa wato 'yan gidan nan saboda babu Shek shi yasa suka raƙashe abin su. Duk leƙin da aka yi a wajen nan kuma su Firdausu ƙannanta ne su ne masu kwashe kuɗi. Ta ce bata sanya za su yi da kuɗin nan ba, don haka ta jawo ta raɗa mata a kunna cewa 50-50 za mu yi idan kun gama ƙirga su, ku kawo min kaso na wallahi. Mi sauraro kar fa ka manta duk wannan bidirin da ake yi uban gayyar yana gefen amarya fa. Dan ko da ya ce ya gaji da rawar da aka sa shi na dole bai yarda ya je ya zauna shi kadai ba, sai da ya ja ta zuwa kujerar da aka tanada dan ango da amarya, saboda tsabar kishin ganin ta tsamo tsamo cikin yayyanta da kannanta maza da ya ji yana neman tafiyar masa da numfashi. Haba, su ma dai abun babu kara wallahi. A matsayinsa na mijinta za su wani dinga kakkama masa mata suna sa ta rawa dole don kawai suna takamar cewa su yayyanta ne. Ya take kan yayyan ya wuce. Ko da suka zauna kuma ko da wasa ya ƙi raba hannunsa da nata. A hakan kuma su Sa'id ɗin ba su haƙura ba, haka suka dinga biyo su ana musu hotuna. Baba Adamu da Baba Auta su ma sun zo har wajen, an yi hotuna da su, amma malam bai zo ba don baya cikin gidan a wannan lokaci. Wa na kama? Haka yake tambayar ta bayan sun zauna. Wa ka kama kuma? Ta bashi amsa. Ok, babu laifi. Yarinya kina duba lokaci kuwa? Ya faɗa yana ƙara yin ƙasa da muryarsa. Saura ɗan ƙanƙanin lokaci ki bar gidan nan, ke da shi kuma sai dai zuwa ziyara. Matse hannunta da ke cikin nasa yayi, ta ce haba da zafi fa, shi kuma sai ya amsa mata da cewa ai na san zaki ji zafin shi yasa na matse miki hannun. Ai dama kai muguntarka ba ta sauka akan kowa sai ni marainiyar wayanka. Eh to ya zaki yi da ni? Amma ga shawara.
Me zai hana an jima idan an kai min ke, ki rufe ƙofa da ni a ciki, kin ga sai ki hukunta ni, babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Ko ya kika ce? Shawara ce kyauta, ki hukunta ni kawai, ki huce haushi, dan na san kina fushi da ni dama. Gyara zama tai ta fuskance shi ta ce, wai wa za a kai maka yau? Bata tsaya saurarar amsar daga gare shi ba, ta ɗora da cewa, ka manta abin da na faɗa maka ɗazun ne? Ni ban shirya tarewa yanzu ba gaskiya, kamar yadda ban shirya aure yanzu ba kuka yi min dole. Sai ku bari in shirya tarewa da kaina. Hannunsa guda ɗaya da ke firi ya yi amfani da shi wajen taɓa mata gefen wuyarta, da ido ta bi shi da kallo. Ya ce, ba ki da lafiya ko? Amma kuma ga jikinki babu zafi. Ni lafiya ta ƙalau. Ta amsa tana tura masa baki. Masha Allah, to albishirinki. Wallahi yau kam insha Allah ko su ma kike kina farfadowa ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba. Kin ma ji na rantse miki mai kankat kenan, kuma ke kin san halina. Ya faɗa yana ɗaga mata kafaɗinsa. Shikenan ta faru ta ƙare, don wallahi ta san tunda har ya rantse to magana ta zaunu. Ba su suka tashi daga wajen nan ba sai gabanin magariba. Abokansa ne suka yi mai jama'a magana akan su shirya idan an idar da sallah za a wuce wajen dina ɗin. Su kuma mazan fita suka yi zuwa masallaci, matan kuma suka shige ciki, don ita dama tun kafin su ankara aka shige da ita gida bayan dawar malam. Takardar gidan da Hajiya ta bata ta ɗauko ta wuce ɗakin Baba Auta, da sallama ta shiga. Momi ce da Baba Autan zaune, da alama wani abin suke tattaunawa. Amarya Minal, taho nan kusa da ni ki zauna kin ji, cewar Baba Auta yana ya fito ta da hannu. Me kike nema a nan kuma? Ke da ya dace a ce kina can ana shirya ki, ko baki san ana idar da sallah za a wuce da ke ba ne? Tura baki Minal ɗin ta yi cikin ƙunƙuni take cewa, ai dama ni tuntuni na san ba kya wani so na momi, kuma ni ma ai ba wajen ki na zo ba, wajen babana na zo. Ina fa zan so ki tunda Allah ya sa ba ke kaɗai na haifa ba. Ke da hankalin duka dangin ki yake kanki ne zan wani damu kaina saboda ke? Idan na so ki ke kaɗai, su sauran yaran nawa wa zai so min su? Tunda a fili ake ware ki a bar min su. Ke mai uba komai aka rarumo sai a juye a kanki, don haka ki je can ki ƙarata. A'a Jidda, me yasa zaki ce haka? Taho nan kin ji uwar masu gida, ki faɗa min abin da kike so. Ƙarasowa ta yi ta zauna a gefensa, bata ce komai ba illa takardar da ta miƙa masa. Karɓa yayi sai da ya gama duba takardar kafin ya miƙa wa Jidda ita ma. Takardar menene ta tambaya? Ki duba mana. Mai da kansa yayi kan Minal. Na yi miki murna ƙwarai uwata, Ubangiji ya sanya alkhairi. Minal ta amsa da amin, ita kuma momi cewa ta yi, ina kika sami gida kuma Minal, mu ba mu da labari. Gidan babana malam ne ba nawa ba. Na fara nuna muku ne ku sa albarka kafin na kai masa takardar, kuma kuɗin kayan ɗaki na da Hajiya ta siyar ne na haɗa da nawa kuɗin, ita kuma ta yi min ciko aka siyi wannan gidan. Masha Allah, lallai ina alfahari da uwata. Allah ya miki albarka ya sa ki gama lafiya kin ji. Maza je ki yanzu ki kai masa, na san zai yi farin ciki matuƙa. Allah ya miki albarka ya ba ku zuri'a ɗayi ba. Allah ya miki albarka. Ita ma Jiddan ta faɗa a yayin da take maida mata takardar. Ta karɓa ta fice daga ɗakin. A harabar gidan suka haɗe da ya Faruk da ya Abdul, ina kuma zaki je suka tambaya. Ya dan Allah mu je ku raka ni wajen baba malam. Ke faɗan ne ba za ki bari a kai ke yi miki ba, shine ke za ki kai kanki saboda kin ƙosa ki bar gidan, cewar Abdul yana dariya. Allah ya kyauta. Kafin ta wuce a fusace su kuma suka rufa mata baya. Ke ki tsaya mu jera mana, ko ba kya son rakiyar ne kuma? Eh, ba na so. A nitse ta shiga falon, babu wasu mutane a ciki, innar yara ce kawai sai maman Kano da kuma shi malam ɗin. Sai ta gaishe su kafin ta ƙarasa ta zauna a ƙasa daidai kafar malam ɗin wanda yake ta washe baki yana binta da kallo cike da so da ƙauna. Kin ci abinci yau kuwa mamana? Amina zuba mata abinci ta ce, ai bana jin yunwa baba. Ya ce a'a ba a yi haka ba uwata, gara dai ki ci ko babu yawa ne, babu kyau zama da yunwa, kuma kin fi ni sanin hakan a matsayinki na likita. Ko da sai Abdul suka shigo su ma waje suka nema suka zauna bayan sun gaishe da su. Ya aka yi ne? Maman Kano ta tambaya. Faruk ne ya amsa mata da cewa rakiya muka yi wa amarya. Takardar Minal ta miƙa wa malam. Takardar mecece kuma wannan uwata, bayan kin san ni dai ban yi boko ba, balle in gane me aka rubuta. Kai baba zo ka duba min takardar nan. Tasowa Faruk yayi ya karɓi takardar a ladabce ya duka a nan kusa da Minal ɗin. Sai da ya gama duba takardar kafin ya ɗago yana kallon Minal, fuskarsa cike da fara ya ce, Baba, takardar gida ce kuma sunan Minal aka rubuta a jikin takardar. Gida kuma uwata, waye baki kyautar gida su kutum da guda haka? Malam ya tambaya yana tsare Minal da ido. Gidanka ne ba nawa ba, gidanka ne na siya maka, ina so ka koma can da zama. Nan gidan hayaniya yayi yawa. Dan Allah baba kar ka ce min ba za ka amsa ba.
Ko kuma ka ce ba za ka koma ba, don gidan ba shi da nisa da ƙasan layin nan, ta faɗa a marairaice. Mama na, waye ce miki ne ina da burin barin gidan nan in je in yi rayuwa a wani wajen kuma? Na san baka da burin nan baba, amma ni dai ina so ka koma can ka zauna baba, shi yasa na nemi gidan da ke kusa da nan. Kaga ko a ƙafa ne kullum zaka taho nan ka zauna. To dai bayan jani in jaɗin da aka yi tsakanin malam da Minal, mutanen gidan su ma suka saka baki, don haka malam ya amshi gida kuma kowa ya sai albarka yake sawa Minal ɗin, yayin da wasu suke ganin cewa kamar ita tafi kowace mace sa'a a cikin dangi. Kiran sallah ne ya watse zaman falon na malam. Bayan sun shige kowa haramar sallah yayi, ana sakowa daga sallah kuwa aka fara kwasar mutane ana wucewa da su wajen dina, waɗanda suka ce ba za su je dina ba kuma gidan Hajiya aka dinga wucewa da su ganin ɗakin Minal ɗin. Bayan masu wucewa sun wuce ne, sa'an Fati da sa'an Sas da wasu daga cikin yaran malam mata su kaɗai suka rage a gidan, domin har su Maimun su ma sun wuce. Maryam ce kawai a tare da ita, sabon wanka suka sa ta yi, suka yi mata sabon shiri, nan suka sa ta a tsakiya suka ci gaba da yi mata nasiha akan haƙurin zaman gidan aure, duk da sun san cewa zaman gidan miji ba sabon abu ba ne a wajenta, amma ai akwai bambanci sosai tsakanin wannan auren da zaman da ta yi da sarki. Ita abin ma wallahi dariya yake bata, wai ita ake wa nasiha, ko mantawa suka yi cewa wannan shine aurenta na biyu oho. Ita faji take irin a dole ta san komai, ko ba a yi mata nasiha ba za ta kula da komai yanda ya dace. Sai dai ba ta da yanda za ta yi, haka ta buɗe kunnuwa ta ci gaba da sauraron su. Ko da suka kira momi akan ta zo ta yi mata nata nasihar, wannan karin maki ta yi, sai ma cewa da ta yi, me ya rage wanda ba su faɗa mata ba. Kuma ita yanzu ai ba ƙaramar yarinya ba ce. Ita dai ba a biye mata ba, don haka har inda take ta je ta iske ta ta rungume ta tana kuka, don wallahi jikinta yayi sanyi sosai. Za ta ƙara barin gida zuwa gidan miji a karo na biyu. Allah ya muku albarka, ya ba ku zuri'a masu albarka. Ki riƙe mijinki da aurenki da kyau Minal. Kowa dai yayi miki shaidar haƙuri, don haka ki je ki ci gaba da haƙuri, banda yawan ƙorafi ko kuma kai ƙararsa wajen Hajiya, don kin ganki a kusa da ita, duk da dai ba a gidan za ku dawwama ba. Ki kuma kula da yawan ibadarki, Allah ya baku zaman lafiya. Da amin sauran jama'ar suka amsa, sannan suka ɓamɓare ta daga jikinta. Duk wani nasihar da ya kamata iyaye maza su yi mata shi sun mata tun ɗazu a falon malam. Sai da suka ƙara shirya ta, suka ƙara feshe ta da turaruka masu sanyi marasa hayaniya, sannan Anta Sana ta naɗa mata lafaya ta yane mata jikinta, sannan suka riƙo ta suka fito harabar gidan. Wajen yayi tsit kamar ba a cikin sa aka tara mutane ɗazu ba. Wasu sun wuce wajen shagali, wasu kuma gidajensu suka koma. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.